Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran wasanni. Shirin labaran wasanni shiri ne wanda ke kawo muku yadda labaran wasanni ke kasancewa tun daga nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare, wanda ni Yusuf Muhammad Dosara ke gabatar muku a kowane sati daga nan gidan talabijin na Standard Voice. A yau dai shirin namu ya canza kala, ko in ce ya canza take, inda muka yi tattaki zuwa ma'aikata, ko in ce hukumar kula da wasanni ta jihar Zamfara. Masu kallon mu, ku biyo mu ku ji yadda shirin namu zai kasance.
Hi guys, so here today it's another adventure and I am at Kwatarkwashi Rocks in Zamfara State. Okay, it's looking like quite a hike and the scale is so beautiful.
There's a cry from a young boy in a city running wild. There's a cry from a mother who just lost another child. There's a cry.
Masu kallon mu, sannunku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na labaran wasanni, inda yau muka yi tattaki zuwa ma'aikata, ko in ce hukumar kula da wasanni ta jihar Zamfara, tare da bakon namu. Masu kallon mu za su so su ji menene sunan bakon namu na wannan satin.
Assalamu alaikum al'umma. Sunana Isiyaku Magaji Shamil Gusau, daraktan wasanni na jihar Zamfara.
To madalla Malam Shamil, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihinka a taƙaice.
To, na gode. To, ni dai an haife ni a nan cikin garin Gusau a shekara ta 1969. Na yi karatun primary school a Birnin Ruwa Primary School. Sannan daga nan na wuce kwalejin College of Art and Arabic Studies Sokoto. Daga nan kuma bacin mun kammala na wuce College of Education Sokoto. A shekara ta 1980 da 90 daidai na ƙare, sai nan na wuce ABU Zaria, inda na yi digiri akan fannin wasanni.
Masha Allah. To masu kallon mu, takaitaccen tarihin bakon namu kenan na wannan sati. Da farko masu kallon mu za su so kai musu ƙarin bayani akan wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zamfara United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta nan gida Zamfara ta samu yin nasara ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sokoto United da ci 2-0. Ya kuka ji a ranku a wannan nasara da kuka samu, ya kuka ji?
To, a gaskiya duk magoyin bayan Zamfara United ya ji daɗin wannan wasa. Na kwana 2 ina jin daɗi akan abin da ya faru. Saboda Sokoto ba Sokoto makwabtanmu ne, amma ba sun zo da wani shiri na daban wanda su kunyatar da mu a nan gida. Amma cikin iyawa Ubangiji Allah ya ba mu nasara, kuma cikin ruwan sanyi Allah ya ba mu nasara ya ɗora mu a kansu. Tun ci na guda Allah mai da shi ci biyu.
Cin rabani da yaro, ci biyu ba ko Ba haɗi ke.
Insha Allah. Eh, babu.
To masha Allah. Ranka ya daɗe Malam Shamil, wane irin nasarori kuke samu a ziyarce-ziyarcen da kuke kai ma takwarorinku ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na wasu jihohi?
Wane irin nasarori kuke samu? Akwai wasu na ilimi da kuke karuwa da shi wanda da ba ku san da shi ba?
Insha Allah. Wato mutane suna da wani notion ko kuma suna da wani tunanin cewa wannan ma'aikata kulli tana kula ne only akan ƙwallon ƙafa. Ba haka nan ba ne. Akwai wasanni wanda muna ce musu association a nan level na jiha, sannan in ka je federal ana ce musu federation. Muna da functional waɗanda suke motsawa a nan jihar Zamfara wajen 27, wanda suke matsayinsu guda da ƙwallon ƙafa, amma mutane ba su fahimci wannan abubuwan ba. Kaga akwai misali, akwai ƙwallon volleyball, akwai basketball, akwai cricket, akwai table tennis, akwai lawn tennis, akwai para soccer, akwai traditional sport. Duk muna zuwa in an je biki na wasanni na ƙasa wanda ake ce ma National Sport Festival, wanda yake idan an tahi shi ana kare mu jiha mutunci. Muna ciwo ana a wannan wasannin ana cin gold medal, ana cin silver medal, ana cin bronze medal, wanda duk shekara biyu ake zuwa. Kwanan ga muka dawo daga Edo, sannan mun je Ilorin, mun je kuma Ilorin wajen youth game, kuma shi ma mun samu nasara gwargwadon hali. Don haka nan ba ƙwallon ƙafa ɗaya wani hukuma ke kula da shi ba, wani ɓangare ne na wannan ma'aikata ita ƙwallon ƙafa.
Idan na fahimce ka, kana so ka sanar da al'umma cewa wannan ma'aikata ba wai tana kula da ƙafa ba ne, tana kula ne da wasanni gaba ɗaya da ake bugawa a duniya.
ƙwallon Insha Allah.
Kamar yadda da zan shigo na ga an rubuta ma'aikatar kula da wasanni, ba ma'aikatar kula da
ƙwallon ƙafa ba.
Wannan haka yake.
Haka yake.
Kana so ka ƙara ma mutane haske akan cewa ma'aikatan nan duk wani wasa da aka sani ta duniya, to ku kuke kula da ita.
Insha Allah.
Kuma kuna iya ƙoƙarin ku 100% ba dare ba rana domin ku ga kun kare ma jiha mutunci a duk matakin da ta tsinci kanta na wasanni.
Insha Allah.
Masha Allah. Yanzu tambayar da zan ƙara ma a nan shine, na ga wasan da ake bugawa na Nigeria Premier League kamar babu Zamfara State a ciki a wannan zango da ake bugawa. Ba ma Zamfara kaɗai ba, kusan duka jihohinmu na nan arewa, ina ga kamar daga Katsina sai Kano, kamar su kaɗai nake gani a wannan gasa.
Akwai Bauchi.
Akwai Bauchi, sorry, da Bauchi da dai sauransu, amma da yawa ba su buga wannan wasa na Premier League na Nigeria. To menene ya sa ba ku samu damar kaiwa wannan matakin ba ne, ko ku ne ba kwa ra'ayin shiga, ko kun fi ƙarfin wannan ne sai International League za ku je ku buga, ko masu kallon mu za su so su san dalili?
To alhamdulillah, ai shi wasanni ai hawa hawa ne, hawa uku ne ga league a ko ina cikin duniya. Na farko dai akwai abin da ake ce ma amateur, sannan da ka ƙara matakin amateur za ka tai abin da ake ce ma professional league. Kana ƙare shi kuma in ka samu nasara za ka haye zuwa Premier League. To mu mun buga duk wannan matakai da kake jawo. Mun fara, Zamfara United ta fara tun daga amateur 3, ta zo 2, ta zo 1, sannan muka samu promotion zuwa pro. Mun dan samu shekaru a cikin pro ɗin nan, kuma Allah ya ba mu nasara muka haye muka je Premier. To dama ita ai ƙwallo ai gaba ce ai baya, ka fahimta ko? Wani lokaci kai nasara, wata lokaci kuma ka abin ga. To Allah sai ya jarabce mu sai muka dawo wannan mataki na biyu, amma muna da ƙudurin Allah ya taimake mu koma wannan mataki na wannan. To yanzu muna mataki muna so ba mu so ba ne ba, illa lokaci ne bai yi ba, lokaci bai yi ba, insha Allah.
Okay, idan na fahimce ka, kana so ka ce kun taɓa kaiwa wannan matakin Nigeria League.
Kwarai da gaske. Kwarai.
Lokaci ne dai yayi kuka dawo, kuka ci gaba da buga wannan mataki da kuke buga.
Muka dawo ƙasa, Insha Allah.
To wane yaushe kuka je wannan matakin, annan yaushe ne rabonku da ku kai wannan matakin na buga? Tun wace shekara ce rabonku da ku buga league din na Najeriya?
Ina ganin mun buga Premier shekarar mu uku muna buga Premier. 2007 zuwa 2010 muka buga Premier.
Masha Allah, ka ce kun yi zama har na shekara uku ana fafatawa da ku.
Shekara uku Kwarai da gaske.
Kuma yanzu kuna sa rai nan da ba da jimawa ba za ku koma a ci gaba da fafatawa kamar yadda aka saba.
To ga nan dai ana ta ƙoƙari dai har yanzu, insha Allah ana ta ƙoƙari.
Masha Allah, Allah ya ba da nasara.
To amin amin.
To yanzu ranka ya daɗe, muna kawo ma masu kallon mu update akan yadda league din na Najeriya ke kasancewa. To yanzu za mu, kamar yadda muka saba kowane sati, za mu sanar ma da masu kallon mu yadda wasan na Nigeria League ya kasance a satin da ya gabata. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba United suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United kuma suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors da ci 2-1.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes da ci 2-1. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, inda suka tashi kunnen doki da ci 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dakkada FC. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars, su ma sun yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United da ci 2-1. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, su ma sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars da ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Kano Pillars da Wikki Tourists sun tashi da ci 1-1, wato kunnen doki kenan. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars, su ma sun yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland Owerri da ci 2-1. Wannan ne yanda wasannin namu suka kasance na Nigeria Premier League na wannan sati. Ranka ya daɗe, zan dawo kanka amma wata tambaya, ko in ce kama masu kallon mu ƙarin haske akan wannan yanayi da muke ta gani ba tun yau ba. Inda duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta je ta samu wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a gida, ko in ce duk ƙungiyar ƙwallon ƙafar da aka tara a gida, ba a winning ɗinsu, ba a samun damar yin nasara a kansu, su suke yin nasara. To ko me ya kawo hakan? Duk da Hausawa suna cewa kowa a gida sarki Amma na san dole wataran wataran yau da gobe za a samu matsala, ko in ce za a samu a yi nasara a kanku, amma a wannan wasan ina ganin abun yana shan bamban.
Sarki ne, ƙwarai da gaske.
To ko me a matsayinka na mai ilimi a ɓangaren wasanni, kowane irin ƙarin haske za ka yi wa masu kallon?
To ni abin da na sani dai a Premier League, gwargwado gaskiya sun yi gyara ga referee, suna officiating abin da ya kamata. Haka nan ma pro ɗin gwargwado ana yi. To idan an kai ga wannan stage ɗin, gaskiya ba kowa ke bari a ci shi a gida ba, saboda league ɗin ya riga ya yi nisa. Kafin duk wanda ya kuskure ya bari aka taba shi a gida, to akwai matsala babba.
An samu Suna dage damtse kenan aka zo wannan matakin.
Ana dage damtse Gwargwado suna da kowa na gyara.
Mu muna tunanin da ana nuna ƙarfi ne, in ka zo ka tarar da mutum a gida, zai amfani da ƙarfin gida a tare da 'yan uwa da abokan arziki, a tare duka a haɗu a kashe mahaukacin
A ita ƙwallo ba ruwanta da supporters, ka fahimta ko? Tunda supporter ba shiga cikin hili zai iya buga ba, illa dai suna yi ne su yi boosting morale na 'yan ƙwallon su don su sa hazaka gwargwado. Idan an kai irin wannan din, gaskiya akwai matsala mutum ya bari a ci shi a gida. Ka ji babban matsala da annan wurin. Amma farkon league in ka duba za ka ga kowa ana iya zuwa har gida a zo a ci shi ko kuma a kama shi draw a gida. Amma idan an kai wannan mataki, to kowa ƙoƙari ke kare martabar gidansa. To ka ji abin da nake.
Yanzu kana so ka ce wa masu kallon mu in aka kai wannan matakin kowa yana zage damtse ne ya buga iya ƙarfin shi.
Insha Allah.
Masha Allah, kaga yanzu ka goge mana tantama da masu kallon mu da mu kaina ina tunanin in ka samu mutum a gida sai a haɗu da yan uwa da abokan arziki da kowa da kowa.
Ba taushe mutum ake yi ba, gaskiya ba taushe a ce ake yi ba.
To shikenan, kamar yadda muka saba a kowane sati muna kawo muku jerin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suke kan teburi, guda biyar na sama da kuma guda biyar na ƙarshe. Inda a wannan satin ma za mu kawo muku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United, su ne na ɗaya a wannan teburi inda suka buga wasa 33 suna da maki 70. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United, su ma sun buga wasanni 33 suna da maki 60. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, su ma sun buga wasanni 33 suna da maki 51. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba United, sun buga wasanni 33 su ma suna da maki 51. Sai kuma guda huɗu na ƙarshen teburin, na 17 zuwa na 20. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes su ne na 17 a wannan teburi, masu wasanni 33 suna da maki 39. Sai kuma ta 18 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dakkada FC, sun buga wasanni 32 su ma suna da maki 37. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland Owerri, inda su ma suka buga wasa 32 suna da maki 37. Sai kuma ta ƙarshen su akan wannan teburi na Nigeria League, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM, masu maki 33 a cikin wasa 33 da suka buga. Sai kuma za mu kawo muku wasannin da za a buga a wannan satin mai zuwa a ranar Lahadi 19 ga watan 6 wannan shekara ta 2022, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dakkada FC za su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars za su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland Owerri za su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM za su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba United. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers kuwa za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors inda za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da misalin ƙarfe 4 na yamma a ranar ta Lahadi. To ranka ya daɗe, za mu koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa domin su ma mu tattauna halin da suke ciki a wannan mataki da muke ciki, inda a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Super Eagles suka kawo sabon mai horas da 'yan wasan, wato coach kenan, daga ƙasar Portugal, Jose Peseiro, inda mutane suka yi ta raɗe-raɗi ko suka yi ta tunanin cewa ya zo da farar ƙafa, a Hausance rashin nasara kenan, inda suka buga wasa ɗaya, biyu, duk aka cire su, suka yi rashin nasara, har wasu suka fara ƙorafe-ƙorafen cewa a kore coach ɗin gaba ɗaya, a kore shi ya koma inda ya fito. Sai ga shi daga ƙarshe kiɗan ya canza, wato ya aje, ya kafa tarihin da babu wani mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya da ya kafa, inda a wasansu na farko bayan sun gama yin rashin nasarar kenan, nasararsu ta farko bayan zuwan kocin na ɗan ƙasar Portugal ɗin, bai da aka ci su ƙwallo ɗaya, suka samu suka rama har suka ƙara ɗaya. Haka aka tashi wasan ci 2-1. Sai kuma kankat, ko in ce mai abin da har duniya ma ta jinjina musu, aka yi tunanin me ya faru, ya aka yi haka, inda ni dai a tarihin ƙwallo na ko a ƙwallon hannu dai cin 10 abu ne mai wahala.
Kwarai da gaske.
Inda suka yi nasarar cin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sao Tome 10, ɗaya, biyu har zuwa 10 ba ko ɗaya.
Insha Allah.
Tunda ni na ma ɗan kalli wasan, a ƙa'ida ma, ko in ce a tsammani, a yanda suka buga wasan ya kamata a ce sun ci kusan 20 ne wa, saboda na ga offside da yawa, na ga on target da yawa. Gaskiya abin sun yi ƙoƙari.
To ko me za ka yi ma, wani irin ƙarin haske za ka yi ma masu kallon mu akan cewa ba farawa ba gamawa, ko ba haka ba?
Kwarai.
Wasu za su yi tunanin da ka zo ka fara ka yi kuskure ko kuma ka yi ba daidai ba, shikenan ka gama, haka za ka ci gaba. To wani irin ƙarin haske za ka yi ma masu kallon mu da akan wannan yanayi, tun daga zuwan sabon kocin har zuwa wannan mataki na wannan babban nasara da suka samu? Wani irin haske za ka yi ma masu kallon?
To, abin da zan fara magana akai akan wannan friendly matches da suka buga guda biyu, da Mexico da Ecuador, dukansu ba ƙasashe ba ne kan wallasa ga ƙwallon kafa. Kuma mutumin da yake sabo ya zo, kamar yana so ya testing ɗin 'yan wasan shi ne. Wannan dubarar da ya ɗauko ya samo ƙasashe masu ƙarfi a wajen magana ƙwallon kafa, ya yi dubara, saboda nan zai gane weakness, inda yake da rauni da kuma inda yake buƙata, yake neman reinforcement na wannan wurin. Don haka nan na yaba da yadda ya ɗauko ƙasar Mexico da kuma yadda ya ɗauko Ecuador suka yi wannan. Kaga ya yi zilin moral nashi lokacin da zai fara da wannan masu wannan su 'yan Sierra Leone. Su 'yan Sierra Leone, wannan abin da ake ce musu kamar rena kama kaga gayya, wallahi haka 'yan Sierra Leone suke. Ka gan su dama su biyu ne, da su da Gini. In kai sakaci za su yi ma allura da ba ruwa, insha Allah. To kaga da ya ga wancan wasan da ya tsakanin shi da Ecuador da kuma shi wannan Mexico ta taimaka mashi ya saurin reading game din yan abun ga yan Sierra Leone. Wasan ta yi zafi ƙwarai, kuma Najeriya sun yi ƙoƙari, kuma su ma Sierra Leone din sun yi iyakan nasu. To wannan shine ake cewa ya saba da ya fara da kafar dama. Amma maganar Sao Tome, Sao Tome ƙaramar ƙasa ce, kuma ba a comparing nata da ƙasar Najeriya akan harkar ƙwallon ƙafa. Amma kuma gwalagwala ba warin Najeriya ba ce ba, sai dai kuma gwalagwalan sun yi yawa, ko ba gaskiya? Bai kamata a ce irin wannan an ga tarihi akwai inda aka taɓa ce har 12. Yanzu ma wannan Europe ɗin da aka, akwai inda aka ci ƙwallo 12 a wasa ɗaya. To amma kaga shi wannan qualify ne zuwa Nation Cup, bai kamata mutum ya tsaya a mai irin wannan gwalagwale ba. Amma kuma wanda ya karhi ba da za ka yi da sai dai ka yi ban hankuri ka sai ka mai da shi wasa. To ka ji abin da ake ciki. Sannan kuma technical crew din da shi wannan bawan Allah ya ɗauko, gaskiya ga dukkan alamu za su taka rawa, za su taka rawa insha Allah. Eh, suna da a cikin su akwai su Finidi George da sauransu, wanda na gani unlike wancan lokacin da Eguavoen yake, gaskiya an dan gyara ga technical crew nasu.
Ok, yanayin yan ƙwallon da ake zubawa an samu?
A'a, wa'anda ke ba shi technical advisor shawara a sa wani, a hidda wani, wani ya kwakwa gaba ɗaya, to shi ake ce ma technical crew nasu. To na gaskiya nasu na ga an reinforce nasu da mutane wanda suke sun san ƙwallo ƙwarai.
Kuma wa'inda abin da ya kamata.
insha Allah Eh, insha Allah.
A samu nasara. To masha Allah. To masu kallon mu, a nan ne za mu zo ƙarshen shirin namu na labaran wasanni. Amma kafin mai sallama da ku, za mu so bakon namu, shugaban kula da wannan ma'aikata ta wasanni, kamar yadda ya muna ƙarin bayani a cewa ma'aikatarsu ba wai tana kula da ƙwallon ƙafa ba ne kaɗai. Ya ce wurin wasanni har guda 20.
Har da bakwai.
Har da bakwai ma. To masu kallon mu za su so su ji wa'innan jerin wasannin. Shin kuma a nan gida Zamfara ana buga su ne ko da yaushe, ko akwai lokacin da ake buga kowane wasa, ko kamar yadda kowa ya fi sabawa, ko in ce kowa ya fi ganin ƙwallon ƙafa a ko'ina ana buga ta ko da yaushe, a kullum a kullum, saɓanin sauran wasannin da kace har guda 27? To za mu so mu ji ko kaɗan lissafo mana ko da guda 10, sannan kuma ka gaya mana lokacin da ake yin su. Shin ana yin su kowane lokaci ne, ko kuwa sai ga lokaci lokacin da ake buga wa'innan wasanni?
Yawwa. To jama'a, assalamu alaikum. A cikin wasannin baccin ƙwallon ƙafa, ƙwallon volleyball ana yin ta, amma da la'asar in ka zo nan zaka da kuma sauran wurare za ka ga ana buga ta. Sannan akwai wasan ƙwallon kwando, basketball. Idan ka je amusement park za ka iske suna yi. Sannan in ka je games club za ka same su, da kuma can FCET duk za ka samu mutanen mu suna bugawa. Sannan akwai table tennis.
Ƙwallon teburi.
Shi kuma in ka ta amusement park da kuma Sambo Secondary School kuma suna nan suna yi, waɗanda suke wakiltar jiha. Sannan akwai tennis.
Shi ma ana yi a cikin Games Club.
Normal tennis ba ta tebur?
Normal tennis dai wadda ake ce ma lawn tennis, amma yanzu ana ce mata tennis. To sannan akwai irin su scrabble, in ka shiga cikin Sabon Gari zaka iske suna bugawa. Akwai squash, in ka tai nan GRA suna nan suna buga ta.
Duk 'yan ƙwallon ku ne?
Duk wanda muke tafiya da su ne wajen wasanni na jiha. Sannan akwai irin su badminton. Akwai mutanen da suka magina irin shi SSG ya gina wani wuri da ake yin wasan badminton. Sannan akwai para soccer, wannan ƙwallo ta guragu. To wanda suke yi da hannu ɗin nan, ita ma muna da team da kuma su ana training da a ko da yaushe ana bugawa.
Ana bugawa ko da yaushe kamar yadda aka saba.
Sannan akwai handball, ƙwallon hannu, ita ma ana bugawa a nan wurin.
To masha Allah, masu kallon mu, kun dai ji kamar yadda ranka ya daɗe muna bayani akan wasannin da suke bugawa guda 27. Gashi ya lissafo muna wasu daga ciki da dai sauransu. To bakon namu, kafin mu sallama da masu kallon mu gaba ɗaya a wannan shirin namu na wannan sati mai suna Labaran Wasanni, inda ake kawo mutane labaran wasanni yanda suke kasancewa a kowane ƙarshen mako na nan gidan talabijin na Standard Voice da ke garin Gusau. Kowane shawara za ka ba 'yan masu buga wa'innan wasannin da ma masu kallo da masoya duka akan wasanni?
To shi wasa ba dole ba ne mutum na yin shi don ya samu kuɗi, a'a, don ma kiwon lafiyar jikin mutum, don ƙara lafiya. Idan ka kasance kana motsa jiki, akwai satin cututtukan da ba za su kama ka ba insha Allah, irin hawan jini da sauransu, in kana da ciwon suga, in kana motsa jikin, kana wannan zuwa ɗin da sauransu, za ga Allah ya kare ka da su. Sannan kuma ita wa harkar wasanni, especially irin wa'annan da aka sani, irin su ƙwallon ƙafa da basketball, sun zama harka ta business yanzu. Idan Allah ya ɗaure ma gindi a kansu, sai ka kai inda baka zato ga harka ga a duniya. Da haka ina ba matasa shawara kowa ya shiga, in baka ba dole sai ƙwallon ƙafa ba, duk cikin wa'annan wasannin da na zana a samu su shiga ciki, su ma su shiga ciki. Ina so in ƙara sanar da jama'a cewa nan ba da jimawa ba insha Allahu za mu je wasanni na matasa ta ƙasa wadda za a yi a Kano. Da an shekara da shekaru, wajen shekara 6 ana wasan nan a Ilorin, amma yanzu an mai da ita a Kano, wadda za a buga insha Allahu cikin watan September. To kuma muna nan muna ta shirye-shirye.
Wace irin wasa ce kenan? Ka ce wasa ko wasanni ne daban-daban?
Wasanni da akalla akai wasanni kala 40 da ake yawancin wajen wasannin. To kuma muna zuwa don mun je Ilorin last, yanzu kuma Kano za ta yi hosting din. Ana kare ta kuma ba da daɗewa kuma za mu je National Sport Festival wadda za a yi a Delta nan insha Allah. To ina kira ga samari a dage a je a ci gaba da training, da fatan Allah zai taimake mu mu samu kai gaci insha Allah ga wannan abu.
To Malam Shamil, a yi sallama da masu kallon mu.
To ka da in sallama da masu sauraron mu, ina so in godiya ga gwamnatin jiha irin ƙoƙarin da take ma wannan ma'aikata. Gaskiya gwargwado tana ba mu gudunmawa, kuma tana duk abin da muka kai bukatun mu gwargwado tana duba mana. Muna ƙara roƙon mai girma gwamna ya ƙara kulawa da wannan ma'aikata, saboda ma'aikata ce ta matasa. Kuma shi ne abin insha Allah. Sannan ina sallama ga masu saurare, Allah ya haɗa mu wani lokaci kuma, wassalamu alaikum.
To mun gode, Malam Shamil. To masu kallon mu, a madadin abokan aiki na da suka yi hidima domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda aka saba, da kuma bakon namu Malam Shamil, ni naku Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu haɗu a wani sati idan Allah ya kai mu.